Thunder Blowers Online TV.
To amma yanzu me kake ganin zai faru idan wa'adin na ya ƙare, ga mutane tsohin kuɗi an ƙirba su?
Kayos, rigima za a yi. A rigima za a yi wallahi. Kan tun da shi bai ji sai abu ya zai rigima. Ko su waɗanda ka handalin nashi ba su bari ya ji sai sun ji abu zai ma zama bala'i. Wato abin da na fahimta, mun yi rashin sa'a. Buhari shi yana da kishin ƙasa fase misali, amma yana kewaye da miyagu waɗanda ba sa kamar al'umma, ba ma al'umma ba, ba sa tsoron Allah, ba su da wata manufa ta alheri. Su ba su ƙi ba ma an ƙi ma Najeriya a shana inda su za su samu kuɗi don mu ƙone. Tun da kai yanzu wanga halin da ake ciki yanzu yau, tun da sayawa ina kwana an ka tata an ka ce duk unguwar ga an tai a sau suga a sha a yi karin kumallo a sha kunu, babu sugan nan, wai ba a ba mu tsayin kuɗi gare mu. Nace to ni wallahi ma tun da an kai tsayin kuɗi wa ga aka ce musu sabbin kuɗi ga Ni ina ganin kwara uku taɓa riƙa tun da Kaduna ni riƙa guda, kwanakin shekaran jiya ni ga guda, ni riƙa guda, ni saki.
Sabbin kuɗi.
Su uku ne taɓa riƙa ko biyu. Ce to ina ga tsayin kuɗi. So yanzu garin nan gashin nan zaka je ka sai tumatur a ce ma ba a tafi. To ko sabbi ko tsahin kuɗin ma wai samu no yaushe talaka ya sami su, balle haka ce baka anza. So yanzu in wannan abun yayi accumulated, ga hotunan mutane na ana gwadi a sun je banki an ki ansa kuɗi.
Bankuna, ana sallah, Ana jam'in sallah cikin banki.
Ka gane? Shi in ya ci gaba, me at next thing?
To yanzu dai mutum na da miliyan yanzu kana kai ɗe ka kaddara yanzu mutum ya tai da miliyan 50, an ce wa'adi ya ƙare, sun tashi aiki, kana ganin bai caci ma'aikatan bankin nan su ta yi gaba ɗaya?
Kayos. A haka cewa ma zai ko kai dai Allah dai sauƙi, amma you cannot predict abin da zai faruwa. Kana abin da yana wannan abu shi abin da ke faruwa, ni a fahimta ta, ko da yau an ka ce za a ruhe an san tsahin kuɗi, to kamata ya a ce in layi da nan ya kai wa gudu, to duk wanda aka layin nan in kwana nawa za a yi ya dai zo banki sai an anshi kuɗi ne an aje mai. Ka fahimce ni ko? Idan ma har kuɗin kila saboda ka'idoji wanda aka ce kila sun kuɗi sun kai kaza sai an yi kaza sai EFCC wayi wayi, ah to menene ka fara an sa kuɗin ka rubutan mana ka aje.
EFCC ta binciken.
Sannan duk binciken da za ta je ta yi shi an sa kuɗi a aje shi aje dali da aka tawa a ƙyale mutane a an sa kuɗi a ce ba an sa kuɗi. To kuma bayan an sa kuɗin an anshe su an aje ba sabbi, me an kai kuma? To kaga dole in ana son abin yayi sai ya za a taho da polisin cewa wanda duk ya taho an sa ɗan kuɗin da ba su 10,000 ba, dubu nan da bai wuce ka'ida ba, a ba shi sabbi. Wanda ya taho kawowa in ba inda kidumu zai kawowa a an san mai ai bincike daga baya in ana shakku inda ya same su. Amma in kan lura ita kanta gwamnatin kamar ba aikin ta kasan yi ba, ba da gaske aka yi ba wallahi. Tunda kan nan bari in gama, waɗanda ake damrare a kama da waɗannan kuɗin ba su za su wahala ba, ƙaryar banza ce. Su already suna da kuɗin su cikin account kuma baka iya ansa su. Sun mai da kuɗin su dala da yawan yawan kuɗi ko ciwo ko mina da euro da waye waye, kuɗin duniya waɗanda kai baka isa ka canza su ba.
haka
Ga in Buhari na son ya ansa kuɗin mutane ne manyan barayin da ne sata, ai sata cikin gwamnati ne wanda ba a taɓa yi ba inda history of Nigeria kamar yadda bayanai ka gwani, to ya ta sa a canza dala. Amma ga yan kuɗin bara na in dai kuɗi wallahi ko biliyan guda ka kawo na naira ƙanana, duk wanda ka gani da kashi biliyan ƙasa, to it's either of the two: ko dai ya aje su dan lalurar siyasa, ka gane, ko kuma ya ƙaramin mai kuɗi ne. Amma mai kuɗin ƙwarai bai aje kuɗi ne su kan nan, ƙaramin ɓarawo shi ka aje kuɗi in naira, manya dala su kai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.